Tashar Media Advert TV tasha ce mai inganci mai kawo muku labarai na siyasa, kasuwanci da ɗaukacin abubuwan da ke wakana a yau da kullum na faɗin Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare. Ku ci gaba da kasancewa tashar Media Advert TV.
Kamun in ansa tambayoyin da kuka gabatar man, na farko ina godiya ga wannan gidan talabijin na online TV Media Advert, irin gudunmuwar da suka bamu tun lokacin da muka fara yaƙin neman zaɓe har zuwa lokacin da muka samu nasara, da kuma gudunmuwar da suke baiwa har yanzu wurin yaɗa manufofin mai girma Honorable Isa Muhammad Anka, ɗan majalisa mai wakiltar Talatan Mafara da Anka. To, kamun in ci gaba da amsa tambayoyi, ina ƙara godiya da kuma fuskokin da na gani wayanda suka zo domin su taya ni wannan abu da aka yi na karrama ni, duk da ban san abin da na yi wanda ya kai har an kai ga ganin ya kamata a karrama ni ba. So ina godiya ga Allah da ya nuna mu wannan ɗin. Na farko, dangane da shi jagoranci na Honorable Isa Muhammad Anka, tambayar ka ta farko, kamar yadda ka faɗa, Honorable Isa Anka ya ma shahi dan wanda 'yan majalisar da ya gabata, mu mun shahi shi. Na farko dai, zuwan shi wajen sati 2 mun kai ƙorafe-ƙorafen mutane wanda ya shahi al'ummar jihar Zamfara baki ɗai. Ba magana ce ta Mafara da Anka ba, wanda duk wanda yake kallon TV na TV to yana ganin ya wannan gudunmuwa da muka kai, wanda daman asalan ma shine wakilci. Da an ce wakilci, ya kamata mutum ma ya san wane ne, menene ake ce wakilci. Wakilci shine wanda zai kai, zai ɗauki koken al'umma ya je gabatar gaban majalisa. Kuma cikin yawa Allah mun yi irin wa'annan abubuwan, kuma sun zama doka, kuma wasu an aiwatar. Kaɗan daga cikinsu kun fara gani. Ɗaya daga cikin wannan tallafi da ake bai, za a bai wa matasa, wanda a ƙarƙashi ne fiye da mutum 1000 zai samu. So wannan duk yana cikin gudunmuwar da ya bayar na kai ƙorafi a majalisa. Na biyu kuma, dangane da matasa, su matasa sun gani, sai dai ka san shi zahin nema baya kawo samu. Muna ƙara ba matasan Mafara da Anka tabbacin cewa wallahi za su ga bambanci. Muna da yaƙini, mu mun san irin shirye-shiryen da mai girma ɗan majalisa yake yi da tashi faɗin ganin cewa an kawo sauyi mai ma'ana ga matasa, mu raba su da bangar siyasa, a aza mutane ga tubali wanda an na ci gaba. Idan kuka lura, shekarar ta gabata mun samu koke lokacin da ake rubuta jaraba, kuma cikin iyawar Allah mun tuntuɓi mai girma jagoran, saboda sanin irin koyin da yake yi da jagora shehi na ganin cewa an ɗaukaka abin al'umman sun zama an aza su ga turba wanda ta dace. So mun biya registration, kuma kowa gani shaida ne. In dai kana social media za ka gani an taimaka wanda ko tsari ba mu daga lokacin. Su matasa gaba ɗaya wannan tafiya ta su ce. Tafiya wani Isa Anka ta matasa ce da al'umma ya ce dai. Idan Allah ya kai mu wannan shekara kuma za a ƙara gani, akwai shirye-shiryen da muke game da registration na 'yan makaranta da wasu ayyuka ne wayanda muke so mu yi, don ba mu cika son ya zama na magana a gaban aikinmu ba. Shi yasa aka jin mu shiru, duk abin da ake cece ku ce za mu yi shiru. Muna son action is better than talk. Ko da yaushe abin da muke ta yi kenan. Shi yasa muka ganin muna ta hankuri da duk wani wanda zai ce wani abu, za mu bashi bakin magana na nan zuwa lokacin da muka yi abu. Ɗaya daga ciki ayyukan da muka fara kawowa, akwai matsaloli na insecurity wanda Honorable ya tashi gaban majalisa ya kai koken insecurity da muke ciki. Kuma cikin wannan shi ma nashi tunanin ya kamata a samu ɗan haske da ake sawa cikin gari, wanda hasken yana ɗan ƙara tackling ɗin harkar insecurity, wanda mutane suna ganin ana yi, kuma an yi a Anka. Yanzu nan ma presently muna da shi, insha Allah za ku gani lokacin da ake sa su. Kuma an yi la'akari da cewa addinin mu, al'ummar mu, mafi yawanci makarantun da muke da su na allo ba su da abin da suke karatun dare na haske haka, kusan duk za mu samu su ina abubuwan. So magana cewa wai ban ma so ana comparing ɗinmu da wata ɗan majalisa ko wani wanda ya gabata, domin ba mu ma tare da shi. Don ba ka haɗa mai ilimi da wanda bai da ilimi ka ce zama ɗaya. Ba ka sanin darajar goro Sai ka abu bi ake cewa ya ji Bahaushe, to dole ya san darajar gwamnati yake abin da yake. So kaga shi wanda yake jagoranta yanzu yana da ilimi, ya san girman ilimi, ya san abin da ke faruwa. Sannan dangane da nema wa matasa harkar yi, ana nan, at least yanzu ma an shi takardun mutane da dama yana nena faɗi tashi. Insha Allah duk lokacin da abubuwa suka zama ready za mu kaddamar da basu, kuma za ku ga abin da za a yi. Abu na gaba kuma game da magana gyara titi ko hanyar ruwa, wannan kila da yake gidan media advert kila ba su da labari, har injiniyoyi sun zo daga Abuja saboda wani yanki da yake cikin Anka inda ruwa zaizaya take kama sosai. Sun zo sun duba wannan aikin saboda ganin cewa an kawo wannan ɗaukin, kuma wannan aikin ya taso ne daga ƙarƙashin ofis ɗin. Kuma yadda wani rubuta tashi kwaɗi tashi bai wurin custom, bai wurin immigration, yana son ya san idan mutum na sabo sai ya san abu sannan ya yi shi. So ba ya je zama ba ne. Don haka ba mu ko haɗa kanmu da kowane ɗan majalisa da ake magana, in dai ga magana cewa wanda ya wakilci ne ya yi aikin da ya kai shi. Wannan aiki idan Allah ya gwada mana ɗan lokaci kaɗan daga nan cikin sabon shekara, za a gane cewa akwai bambanci ko babu bambanci. Duk da dai an ga bambancin, don wanda bai iya, wanda ba ka da wanda zai taya ce ma ya sabar da motion, ka samu wanda zai rubuta motion ya je ya gabatar. Wajen ɗan lokaci cikin wata 7 mun gabatar da motion ya kai guda 10. So kuma shi ya shahi al'umma ne. So dangane da maganar abin da muke ba da tabbaci, mutanen Zamfara musamman Mafara da Anka su taya Honorable Isa da addu'a, domin yanzu yake buƙatar addu'a, don yana shige da hici na ganin cewa ya hita kunya al'umma, kuma yana shige hici ya ga cewa ya kawo sauyi mai ma'ana sosai a yankin Mafara da Anka, wanda cikin ma ƙudurorin shi, kamar yadda aka yi maganar matasa, akwai skill acquisition center da aka so a gina tashi ta kai ne, wanda idan Allah ya cika mana wannan gurin za a yi ta a garin Talata Mafara. Nan za a yi skill acquisition center wanda za ta zama ta dindindin, kuma za a ɗauki mataki wanda ya dace a kan ta na ganin cewa matasa sun samu abin yi. Haka su ma masu karatu za a ci gaba da ɗauka har ya gama mulkin shi. Babu shekarar da insha Allah ba za mu ɗauki nauyin biyan makarantar wasu matasa ba don ganin cewa an inganta rayuwarsu. Haka cikin abubuwan da aka yi wa'inda ana ci gaba, akwai marayun da aka ɗauka har yanzu duk private school muka kai su, wanda uwayensu ko gwamnatin ko makarantar gwamnati ba za su iya kula da tahiyar su ba, wanda mai girma wani rubutun kafin ya zama ɗan majalisa yau na alƙawarin kuma yana ce muka ɗauke su, su ne ɗayan 'yan uwanmu waɗanda suka samu haɗari cikin wannan lalura da aka yi. Kuma bayan su an ƙara mutum huɗu, yanzu duk suna nan a private school suna ɗaukar karatu kamar yadda ɗan ɗan kowa maji daɗi zai yi, haka suke ɗaukar makaranta suna zuwa makaranta. To wannan abun a yaba ne, kuma abu ne na ci gaba wanda muke kallo cewa insha Allah za a kawo sauyi sosai insha Allah.